Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya amince da wasu sabbin naɗe-naɗe da ƙarin girma a gwamnatinsa. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ƙaddamar da shirin tsugunar da Fulani makiyaya a jihar. Gwamnan jihar Adamawa Ahmad Fintiri zai gina titi mai tsawon kilomita 5 a jami'ar Modibbo Adama da ke garin Yola, babban birnin jihar. Yayin da rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara suka kama mutane 21 da ake zargi da haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Litinin 14 ga watan Sha'aban shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Fabrairun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya amince da sabbin naɗe-naɗe da ƙarin girma a manyan ma'aikatan gwamnatinsa. Mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Sanarwar ta ce an naɗa Abubakar Matawalle a matsayin muƙaddashin Darakta Janar na Hukumar Jin Daɗin Alhazai ta jihar Kano, yayin da Yusuf Mukhtar ya samu ƙarin girma zuwa mataimakin babban sakatare. Haka kuma an naɗa Rahama Alhaji a matsayin shugabar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano, inda tsohuwar jarumar Kannywood Aina'u Ade ta samu ƙarin girma daga mataimakiya ta musamman zuwa babbar mataimakiya ta musamman kan harkokin wato Kannywood. Dawakin Tofa ya ce a baya Matawalle ya taɓa riƙe muƙamin babban sakatare na hukumar jin daɗin alhazai da kuma babban sakatare na dindindin kafin ya yi ritaya daga ma'aikatar jihar Kano a shekarar 2014. Ya ce Matawalle gogaggen ma'aikaci ne wanda ya tashi daga matsayin mataimakin sakataren dindindin kuma ya yi fice wajen tafiyar da ayyukan hajji tsawon shekaru. Ya kuma ce naɗin Rahama Alhaji ya nuna ƙudurin gwamnan na ƙarfafa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa. Sanarwar ta ƙara da cewa naɗin Aina'u Ade ya biyo bayan ƙwazon da ta nuna a matsayin mataimakiya ta musamman kan harkokin Kannywood a baya. Yusuf ya buƙaci ɗaukacin waɗanda aka naɗa da su tabbatar da ganin sun yi aiki tuƙuru cikin gaskiya da ƙwarewa. Hakan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da gwamnan ya amince da wasu naɗe-naɗe da ƙarin girma don ƙarfafa harkokin gwamnatinsa da inganta ayyukan yi a sassan jihar, inda aka naɗa Abdulƙadir Kankarofi a matsayin mai bashi shawara na musamman kan harkokin jin ƙai a ofishin gwamnan jihar. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ƙaddamar da shirin tsugunar da Fulani makiyaya a ƙaramar hukumar Nguru a jihar a hukumance. Gwamnan ya ƙaddamar da shirin ne a ranar Lahadi da nufin rage tashe-tashen hankula a tsakanin manoma da makiyaya. Matsugunin Fulani mai ɗauke da ababen more rayuwa da suka haɗa da gidaje masu ɗakuna biyu, makaranta, wurin siyayyar kayayyaki, wuraren kula da lafiya a matakin farko, da wurin wato da ruwan sha, wutar lantarki da kuma masallaci. Da yake jawabi a gurin ƙaddamarwar, Gwamna Buni ya jaddada cewa aikin zai taimaka wajen daƙile kiwo a fili wanda galibi ke haifar da lalata gonaki, inda kuma ya ce zai taimaka matuƙa wajen yin cuɗanya tsakanin makiyaya da al'umma tare da inganta harkokin ilimi da kiwon lafiya da ƙarfafa zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin jihar. Gwamna Buni ya ce wani mutum mai suna Balarabe Abdullahi wanda ake kira da DJ ne ya sanar da wato ya samar da matsugunin da nufin rage rikicin manoma da makiyaya a jihar. Gwamnan ya buƙaci sauran masu kishin al'umma da su yi koyi da ƙoƙarin Abdullahi DJ wajen samar da zaman lafiya da ci gaban al'umma. A nan kuwa gwamnan jihar Adamawa wato gwamnatin jihar Adamawa ta bayyana shirin gina titi mai tsawon kilomita 5 A cikin Jami'ar Modibbo Adama da ke garin Yola, babban birnin jihar, domin sauƙaƙa ƙalubalen sufuri da kuma ƙara ƙarfafa harkokin ilimi a jihar. Gwamna Ahmad Umaru Fintiri ne ya bayyana hakan a yayin da yake jawabi a wajen taron haɗin gwiwa karo na 29 da 30 na jami'ar, wato da na 30 na jami'ar da aka gudanar a Yola. Gwamnan ya bayyana cewa aikin na daga cikin ƙudurin gwamnatinsa na ɗorewar haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da kuma inganta ababen more rayuwa a manyan makarantu a jihar Adamawa. Gwamna Fintiri ya halarci taron ne tare da takwaransa na jihar Cross River, Prince Bassey Edet Otu, da kuma wasu fitattun mutane daga ciki da wajen jihar. Da yake yabawa mahukuntan jami'ar bisa nasarorin da jami'ar ta samu, Gwamna Fintiri ya bayyana jami'ar a matsayin abin alfahari ga gwamnati da al'ummar jihar Adamawa, inda ya bayar da tabbacin cewa jami'ar za ta ci gaba da samun cikakken goyon bayan gwamnatinsa. Masu kallon mu, labaran ranar kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan namba 08096399266. Yanzu labaran zai ɗora. A jiya Lahadi ne aka gudanar da bikin ranar hijabi ta duniya. An fara ranar hijabi ne a shekarar 2013. Abubakar Murtala Ibrahim ya haɗa rahoto a kai.
Hijabi a Hausa na nufin suturce jiki, musamman ga 'ya'ya mata, domin hana bayyanar da halittar jikinsu ga mazajen da ba muharramansu ba. Ta ware ranar 1 ga watan Fabrairun kowace shekara domin ranar hijabi ta duniya, ganin yadda yake da muhimmanci musamman ma ga musulmi da kuma tasiri da yadda musulmi suka ɗauke shi, yadda yake ƙara wa mata kwarjini a yayin da suka suturce jikinsu. A sakamakon wannan rana, mun zagaya tare da jin ra'ayin wasu mata dangane da saka hijabi. Ga abin da suka bayyana mana.
To gaskiya dai ina jin daɗi sosai, kuma ina kira da dukkan al'umma, in dai ke ƴa mace ce da ki kare mutuncin kanki, ki dinga saka hijabi.
A'a, ina sawa saboda ra'ayin kaina, saboda duk mace ya kamata a dinga ganin ta da hijabi a kamalance.
Gaskiya sa hijabi, kin ga, ba ra'ayina ba ne, kawai dai ya kamata mu sa hijabi. A matsayina na musulma na mace, ya kamata mu rufe jikinmu kuma mu suturta kanmu.
A hijabi da nake sawa ra'ayina ne, saboda idan na sa hijabi na fi ji na comfortable, na rufe ko ina na jikina. Bana ma ban ma fiye son sa mayafi ba, na fi son in sa hijabi.
Yayin da a gefe guda kuwa waɗanda suke da ra'ayin suturce jikinsu ba ta hanyar hijabi da aka saba gani ba sun bayyana mana nasu ra'ayin.
Mu dinga dai shigar da za ta mana kyau, ta mutunci, wanda surar mu ba za ta fita ba. Lafiya lau shine, in dai kuma wace shiga zaki, inda zaki rufe jikinki, ai lafiya lau nake gani ko.
To alhamdulillah, shi dai hijabi ai sutura ce. Kuma ga duk wanda ya saka ana masa kyakkyawan zaton mutumin macen kirki ce. To saka hijabi ba laifi ba ne ba, kuma rashin saka shi ba zai zama laifi ba. Saboda ita dai suturar hijabi zuciyarka. Idan Allah ya sa zuciyarka tsarkakkiya ce, kana da tsoron Allah da ƙana'a, to ai kin gani kana da babban hijabi. Kuma ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana, ba sa sutura ba.
Malam Ali Aliyu Abubakar, guda cikin manyan malamai a jihar Kano, ya bayyana mana asalin hijabi a musulunci, muhimmancinsa da kuma matsayinsa a mahanga ta addinin musulunci.
Wato shi hijabi za mu ga cewar kala biyu ne kuma kala uku. Akwai hijabi na mace ta zauna a cikin gida inda ba wanda zai ganta, wani shine asali.
Lokacin da kamar da hadisi ya tabbata, Sayyidina Umar shi ya fara cewa da Annabi sallama cewar da wato za a hana mutane shiga cikin mata Annabi sallama, wato da yafi. To shine sai aka saukar da ayar hijabi, cewar wato wai za su altuna mata fasalu min wara'i hijab, idan za ku tambaye su wani abu, to ku tambaye ta bayan hijabi. Hijabi ne shi ta bayan kyauri, ma'ana mace tana cikin gida sannan kuma kai kana waje, to wannan shi ake cewa hijabi, wanda yake shiga tsakanin mace da wato tsakanin wani ga wani, shi ne ake cewa hijabi. Kuma shine Allah ya ce zalika atharul qulubi kuma qulubi, wannan shi fi tsarki a zukatan ku zukatan su. Wato idan mace ba ta ga namiji ba, tana ciki shi yana waje ana magana, to wannan ya fi tsarki. Wannan shine ana kiransa hijabi. Kuma shine asalin a Hausa ake kiran wannan kulle. Zaka ce a Hausa ana cewa kulle, matar kulle da wacce ba a kulle. To matar kulle ce wanda ba ta fita sai da larura, ita kuma da ba ta kulle ce wacce take fita. To ita wannan matar kulle ce ake mata take jin hijabi. Wannan hijabi na farko kenan. Hijabi na biyu kuma shine wannan sutura da ake sawa wanda wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira matan mu'mina, ya ce wato walidrimu khubrin Alaji yana sanya lullubin su gaba ɗaya a cikin su. Yace idan an yi wannan, wato zalika adna an yurfuna wala yuzir, wannan shi zai gane cewar za a gane mata ne mu'minai, ba za a cutar da su ba. To da haka kenan hijabi kala biyu ne. Akwai hijabi na mace zauna a cikin sutura a cikin gida, ba za a ganta ba ta fita sai da dalura. Akwai kuma hijabi na sutura da ake sawa wadda yake za ta lulluɓe jikin mace ta yadda ba za a ga wani abu ba sai ko fuska ko tafin hannu, shi ma in ya kama, in kuma shi ma ta sa niƙabi, to duka wani hijabi ne. Wannan shi ne ake cewa hijabi. Sannan ba wai kayan wannan da ake ɗinkawa a sa abin nan ba, ai za ga mace ta sa irin kuma jikinta yana bayyana. A su kansu kayan hijabi din akwai buƙata, ana buƙatar zama sun cika wasu ka'idoji. Dole su zama cewar wato masu kauri ta yadda ba su zama suna ɗan fari a jiki ba. Dole su zama cewar wato wanda suke sun yi wato sun yi fadfad, wato sun yi wadataccen tufa. Wannan shine hijabi. Kuma amma akwai irin da ake sa mana wannan da ake cewa mata suke sa wannan mayafi. Akwai hijabi na mayafi da aka sani na al'ada ake sa a yanka atamfa a riga suna ɗauko ɗan a rufa. Akwai kuma hijabi wanda ake ɗinka, wanda ake na zamani. Duka dai sunan hijabi. Duk wata sutura da mace za ta sanya yadda ba za a ga wato tsaraicinta ba, ba za ta bayyana wani abu na fitina a jikinta ba, to ana kiran wannan hijabi.
Ko menene matsayin sanya hijabi ga matan musulmi? Ga abin da ya ƙara da cewa.
Wannan shi hijabi wasu masu ce wajibi ne ma, domin ai ta sutura kanta wajibi ce. Ita mace mafi ƙarancin suturarta shine ta lulluɓe tun daga sama har ƙasa. Shi namiji shine ake cewa daga iya gwiwa, daga iya gwiwa abu zai fita, amma ita mace gaba ɗayanta jikinta, wato almar'atu kulluha auratu, mace gaba ɗayanta al'aura ce. Saboda ana buƙatar lulluɓe jikinta gaba ɗaya, sai fuska, tafin hannu. Ita ma in ya zama cewa irin masu kyau ne masu jan hankali, ana buƙatar ya zama ta rufe fuskarta.
An fara bikin ranar hijabi ta duniya a shekarar 2013 kuma ake yi a ƙasashe sama da 100 na faɗin duniya. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Usman Kusfa Zaria ya rasu a jiya Lahadi da daddare. Shehin malamin ya rasu bayan gajeriyar jinya da ya yi a asibitin sojoji na 44 da ke Kaduna. Ya rasu yana da shekaru 57 a duniya. Nan gaba za a sanar da lokaci da wajen jana'izarsa. Aƙalla mutane 21 ne aka kama kuma a halin yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike bayan wani farmakin haɗin gwiwa na yaƙi da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a jihar Zamfara. An kama waɗanda ake zargin ne a ranar Asabar a wuraren haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, ciki har da ƙauyen Boko da ke ƙaramar hukumar Zurmi da kuma ƙauyen Kaya da ke ƙaramar hukumar Maradun. Da yake tabbatar da kama mutanen a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara Yazid Abubakar ya ce 'yan sanda ne suka gudanar da aikin tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron Najeriya da na kare fararen hula na Najeriya da ma'aikatar ma'adanai ta tarayya. Ya ce a ranar 31 ga watan Janairun 2026 ne aka samu nasarar a ƙananan hukumomin biyu, inda aka ci gaba da samun rahotannin ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, inda haɗin gwiwar jami'an suka gudanar da samamen, wanda ya kai ga kama wasu mutane 21 da ake zargi masu haƙar ma'adanai ne ba bisa ƙa'ida ba. Kakakin ya ƙara da cewa waɗanda ake zargin suna tsare a hannun 'yan sanda, Yana mai cewa ana ci gaba da gudanar da bincike kuma za a sanar da duk wani ci gaban da aka samu. A 'yan kwanakin nan ana alaƙanta ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a jihar Zamfara da ta'addanci da sauran miyagun ayyuka, musamman a yankunan Maru, Anka, Tsafe, Bukkuyum, Zurmi, Bungudu, Talatan Mafara da Shinkafi. Sai dai har yanzu ba a san ko matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka a baya-bayan nan na daƙile satar ma'adanai tsawon shekaru 5 a jihar ya taimaka wajen haramta ayyukan. Sai dai rahotanni sun nuna cewa an ci gaba da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ko a lokacin da aka kafa dokar. Ministan ma'adanai Dele Alake ya ce an sanya haramcin ne saboda ingantuwar wato yanayin tsaro, yana mai cewa matakin zai inganta aikin haƙar ma'adanai da inganta tattara bayanan sirri da daƙile ayyukan da ba su kamata ba domin tabbatar da ganin ƙasar ta amfana daga albarkatun jihohi. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, a madadin Amina Abdulrahman Hassan nake cewa ku kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.